الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, insha Allah ta'ala muna son mu kawo muku wato wasu ahalus sunna wanda aka tilasta musu nadama akan wasu abubuwan suka yi, kuma yan bid'a suna ta yin abubuwan su, wanda za ka gane masu yin murna akan wannan abin da ya faru da shi Baffa Hotoro mutane ne wanda gaskiya ba su fahimci sunna ba, ko kuma sun fahimci suna son zuciya. Babu abin murna cikin abin da ya faru da Baffa Hotoro, abu ne wanda ya kamata a taya shi da addu'a. Kuma su waɗannan mutanen ba na goyon kuma rashin kunyan da ya mashi Sheikh Dahiru Bauchi. Abin da ya yi kuskure ne, kuma abin da aka yi masa na cewa ya ba da haƙuri, wannan an tozarta shi, amma kuma ya kamata abin ya kasance ɓoye, amma dai abin ya kasance bayyane. Da yana su yan bidi'an suna cin karansu baka, suna zagin malaman ahlus sunna, suna yin komai, babu komai. Ban ce a zagi wani zagi wani ba. Za ku ga cikin malamai guda biyu zuwa uku wanda suka zagi, wato suka zagi ga yan bidi'a, ko suka yi wani sakin baki, yan bidi'a suka karansu, ko suka yi barazana karansu akan cewa su fito su janye, kuma suka janye, kama da kan Dr. Abdullahi Gadon Kaya. Za ku ji bidiyon sai insha Allah ta'ala za mu samu ku yanzu idan ba ku manta ba. Da ya yi magana akan Makari, ya fito kuma ya janye, aka sa mai aka sa aka mai barazanar ƙara, aka fito maganganu suka fito ta kowane fanni, ya fito ya janye ga shi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ko akan wani malami, ko akan ƙungiya, ko akan wani abu da sauransu, ina neman afuwar ku. Wallahi tallahi ba mu yi da niyyar mu cutar da wani, ko mu bata sunan wani, ko mu wulakanta wani, ko mu tozarta wani ba. Amma Allah shine shaida, wato magana ce ta gaskiya da gaskiya, mutum zai iya zuwa ya
Kun ga ba da haƙurin da shi wato Dr. Abdullahi Gadon Kaya yayi, za ku ga na Baffa Hotoro, sannan za ku ga shi zagin da wato Abu Fatahi yake yi wa ibn Malam Jafar da Malam Albani Zaria, Allah ji kansu da rahama. A bari mu kawo muku ba da haƙurin da Baffa Hotoro yayi shi kuma.
Rahmatullahi barakatu. A yan uwa musulmi, ni ne Adam Zubairu Adam, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. A hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS na nan jihar Kano sun faɗakar da ni game da haɗarin wato wani zagi da na yi ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin wani karatu na. Don haka ina ba da haƙuri ga shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma iyalansa, sannan kuma ina tabbatarwa jami'an tsaro cewa zan ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali da duk abin da zan iya ta ɓangare na. Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba insha Allahu azza wa jal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
Kun ga haƙurin da shi Malam Baffa Hotoro ya fito ya bayar. Wannan abin mu ce hukuma ta yi kuskure, mu ce kowa ya kuskure ba, wannan abin ya yi daidai da ya bada haƙuri. To abin da ya kamata, tunda an kama shi akan shi ya zagi Ɗahiru Bauchi, to shi wannan yaron fa, bari mu samu ku bidiyon shi.
Mu ya kira an zo ana maganan ba annabi kariya, kun tashi kun zo kuna cewa wai a waɗancan yaran sun zagi Jafaru, sun zagi Albani. Akan zagin Jafar da Albani mu muke magana hukunta su? Ina ruwanmu da Jafar da Albani? Shi Jafar mutum nawa ya zaga? Shi Albani dan ƙwaya mutum nawa ya zaga?
Ban dan ƙwaya.
Jafar mutum nawa ya zaga? Albani mutum nawa ya zaga? Duk ba ku ga sun zagi kowa ba ku. Wato sai yanzu da aka ce musu, an ce musu wai an ce Jafarin banza, Jafarin wofi, Albanin banza, Albanin wofi, shine hankalin ku ya tashi. Muna nan bata canza zani ba. Jafarin banza akan manzo Allah, Albanin banza akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana magana annabi, waye wani jabar Gadon Kaya, waye wani ɗan ƙwaya mara mutunci, wai shi Albani. Duk su gama zagin bayin Allah, su gama cin mutuncin su, yanzu ku zo kuna so a daga ba daga kafa ba sassauci. Akwai ma karatuttuka masu zafi suna nan, mutanen da suka koyar da ta'addanci a rayuwarsu, suka koyar da Boko Haramun. Duk wannan Boko Haramun da kashe-kashe da ake ba koyarwar su Jafaru da su Albanin bane. Yan Boko Haramun kawai ku zo kuna magana a kansu, an taba su kari ba su suka.
So wannan dai yan uwa musulmi ya bayyana wa kowa, wannan bawan Allah ya ce yanzu ya fara, yanzu ma ya fara zagin da cin mutunci Jafarun banza, Zagin ma na walakanci. Akwai wani bidiyo wanda ke ce Jafar wawa ne, Jafar wawa ne. To waɗannan abun ya kamata idan har da gaskiya ake, ya kamata shi ma wannan bawan Allah a kira zuwa ga hukuma ta hukunta shi. Sannan 'yan ɗariƙa sun yi amfani da wani salo na yaudara wanda suka yi amfani da 'yan maja, suka fake da Annabi, suka ciwon burinsu. Wannan ma abin batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kada mu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da malaman sunna ikon su kira kamar suka kira aka yi amfani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, aka kama aka Baffa Hotoro. To ya kamata kuma su zo ba sai sun amfani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, su kira a kama shi wannan yaron, tunda shi ya yi zagi, zagin ma ya fi na Baffa Hotoro muni, saboda shi zagin wurare da yawa ne, shi Hotoro wuri guda ne ya zagi, bidiyo guda ne su haka. Allah subhanahu wataala ya dakatar da mu.